Matan aure ba. Kaga mata aure amma ya tasa. Inna lillahi. To mata aure fita biyar aka yadda ta yi. A bisa larura. A bisa larura. A bisa larura. Inna lillahi. Kanga mata aure an yadda ta yi fita biyar. Mata aure ta iya kansila? Kansiliya. Jikan ƙala rawi. Mata aure ta iya ɗan majalisa, ta yi ciya lady, ta iya sakatariya, ta yi allura polio. La ilaha illallah. Ai mata aure ma ta iya polio in dai kana son arewa, mai ƙauna arewa ne kai, mai kishin arewa. Raƙumi ya ci ubansa. Tun manyan nan na arewa, billahi yanzu ka kalle mu ne yan arewa a firgice. Yanzu shekaran jiya a Dawanau tamu ta Kano, Allah ya tsinewa mai ƙarya. Sallah ake ta magariba, ana jira liman ya sallama, sai aka ji ya ce Allah ya sawaki. Kai yaro tsuguna saboda annabi, kai ma tsuguna saboda darajar annabi. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga nasara ya ci mu da yaƙi. Adda zai ɗauko a hankali a hankali duk sai ya raba mu da annabi. Tunda ta kai yanzu ɗanbal, kai ja baya ka zauna. Wallahi tallahi baba, ɗanbal ɗanbal ya fi limamin juma'a jin daɗi. A Madina fa aka je gasa karatu a Kano, wanda izo na ɗaya bargo aka bashi da galan ɗan kananzir. Aka siyo motoci guda 44 aka ba 'yan Kano filas. Allah ya tsiniwa mai ƙarya. Yanzu in ka ga limamin juma'a da mota a cikin birni iki, dan kwamitin azumi ne. Duk limaman ƙauyukan nan ina mai mota? Mu da muke zuwa ƙauye ba mu muke ganin limaman ƙauye ba malam. Wani alkyabbarsa tun ta bara duk ta cinye a wuya. Yana huɗu ba yana gyangyaɗi tun kunun safe. Su kwa limaman birnin yawanci duk maroƙa ne. Ba za ka ci dariya ba sai gwamna ya je sallah masallacin malami duk a koro na sahun gaba. Wani tun goma ya kama sahun gaba, in gwamna zai sallah a masallacin waje za ka yi duk a tashi mumune a sahun gaba. Kuma da tsiya sunan gwamna sai ya fito a cikin huɗu ba. Allahumma ansirna amirina sulalamido. Sai an kakaba sunan gwamna a huɗu ba dan a samu kujerar maka dan i sallama mai kauri. Yaro dan ja baya. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za nasara zai ci ma da yaƙi. Yanzu ka duba ka ga 'ya'yan musulmi duk sun koma shiga irin ta anna. Ka ga ɗan musulmi da riga arna da wandan arna, ga katon takalmi kamar bulu. Wani takalman kan a kwance zaren an yi raka a huɗu. Ya sa wando ya zazzago saboda rahin mutunci. Inna lillahi. In ka ga arne da tirikwata kai masa murna. In ka ga arne ya sa t-shirt kai masa murna. Nasara ta kudu ya bullo ya samu arna tsirara. Sai da ya shekara 15 a kudu yana yaƙi da tsirara. Ya kawo masa t-shirt da jeans. Da Allah an samu mutum tsirara aka kawo mai t-shirt da jeans bai ci gaba ba. Da nasara izo arewa bai same mu da kanki da innaki da antakwarya ba, da makata ɗiban lalle da gwada mai giza da akwamari da gora makaman da sace da ya shara da haɓaka da wundiya da gurumfa. Kan bature izo ba ma amfani da roba, da kwatanniya muke wankan jego. Ko iya mu dama fara akushi mu ci abinci. Ka kalli yadda nasara duk ya raba mu da annabi. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai kaga duk masu kuɗi sun haukaci. Haƙiƙa annabi ya gaskiya, masu kuɗi sun haukaci. Amma ba za ku gane haukan ba saboda ba sa duka. Wallahi kai malam, Allah ya ƙara mana san annabi Muhammadu. Ya za a mutum yana da kuɗi kuma ya haukace? Ka auna da masu kuɗin mu. A yanzu mutum ne sai tara biliyan 2, biliyan 3, biliyan 4, biliyan 5, biliyan 6, biliyan 7, biliyan 8, biliyan 9, biliyan 10. A nan ne me za ka saya? Ka sai me da ita? Ai sun haukace ne ai. Kwanan nan wani mai kuɗi ya mutu a Kano, amma bari in yi duka ba kama suna. Ila inda ɗan Kano a nan, ila ka san kowaye. In ka wuce na ibawa 'yan lemu, kana wuce gadan nan ta sama shatale-tale, in ka hau hanyar Zaria kafin ka je Seven Up, akwai wani kamfani daga haka, to mai kamfanin ya mutu. Amma abin da ya ƙona mana rai a nan kotu, abin da imata ibari turiliyan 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 turiliyan, ma'ana malala gashin tunkiya da Hausa. A miliyan 1000 shine biliyan 1, biliyan 10,000 sau dubu shine tiriliyan. Wallahi abin da imata ibari tiriliyan 18. La ilaha illallah, mutum ɗaya.
Kaga hauka ya tabbata. Tiriliyan sha, to ko bajet ɗin Najeriya baya kaiwa tiriliyan 4. Ko bajet da aka yi na Najeriya, duk dan boko a nan ka tambaye shi, bajet ɗin da gudu bai wannan shekara tiriliyan nawa? Tiriliyan 3 da wani abu. To ga mutum ɗaya ya bar tiriliyan 18. Alhaji Attahiru Bafarawa, tsohon gwamnan Sokoto, abin da ya ci a caca pool tiriliyan 60. Mota ya saya ta hawa tun da uwarka ta haife ka a duniya. In ka taba ga irin mota Fafarawa, Allah ya tsina. Wallahi da ije da mota a Rugungun bakin kamun kifi da ifakin da motar, taron kamun kifin sai ya koma kallon motar. Mota ce da kwamfuta a haɗe. Naira. Kana tafiya kuna zance da motar, in gudu ya gudu ta ce a rage ni. Taya ba iska ta nuna ma, ta nuna ma kwana, ta nuna ma rami. Daga nan Jigawa in za ka Kano, in ka seta motar, billahi lazi wanda za ka je gunsa in baya nan za ta gaya ma. Allah ya tsinewa mai ƙarya. In ka yi baƙi ta ce bayan mataho mun yi baƙi. Ko fashi da makami ake, mota za ta ɗauko hoton ɓarayi ta sama akan sikirin ta ce fashi ake, sauran kilomita ka za mu tadda ɓarayin. Malam talaka ibal. Kwaɗa ne roka nan kaji nan rake wani idan notusa. Ko a mace an ware ta talaka. Ka kibta uwarka ido, ko a mace an ware ta, kai kanka da kaga irin matarka ka san daidai kai. A yanzu da Allah kaga mace ta wuce midiyon, ita ba doguwa ba, ita ba gajera ba, fara kal, gashi hatuwan duwawu, idan nan dara dara, bakin baki kira, farin fari tos, hancin nan kamar an ja area, bakin dan cicip, wuyan dogo mai sufurin ya dan karyo haka, nan dan sai ya dan yi tsini, nan dan kuma sai ya dan haɗe, can dan kuma sai ya dan kira dai Coca Cola. Dan ubanka zaka taya? Daga nesa zaka ce kai kaya iya kaya. Wannan he, amma da kaga yadda madama abu kai ma kaga daidai kai. Yau in baka da kuɗi ko mutuwa kai, an daina zaman makoki. In kaga tabarma da mutum shida, talaka ne irin su. To me zai hana ka ba Allah? Wallahi tallahi in talaka in ya mutu kwana ɗaya an naɗe tabarmar, uban wa zai wani ba a tuwo? Wani mai ɗan gemu ne zai miƙe, jama'a assalamu alaikum. Ya jama'a ta dai annabi ya hana zaman makoki, to ai bai ga zai ci ba. Amma da Abacha imata Allah ya tsiniwa mai ƙarya, wata 11 aka yi ana zaman makoki 11. Nan Maryam Abacha ma ta ga wankin yayyawa, ta ce a takaita a ɗaure Ƙur'anin yayi yau. Wani mai ɗan gemu ta yake, hajiya akwai falale gasa da iya kakali alfi'il madi huwa kullu fi'il yadul in ya har hada iskancin sa sai ka rantse da Allah Qur'ani idanan ku ya kife ka. Yanzu baka ga in mai kuɗi ya mata harin fa ake dakowa haya ba, a shimfiɗa ƙaton kafin duk a sa fankoki a gun. Nan ga katan ɗan madara mai kwakwa, ga falas ɗin shayi guda 20, ga tika tikan burodi, ana shan shayi ana kuka. Ii, Allah ya ji kan Alhaji dan karan madara. Allah ya biya. Shi kansa limamin sai ya daba zabo a baka ya ce ya yi kulhu wallahu. Wallahi tallahi duk masu kuɗin mu sun haukace. Annabi ya gaskiya. Ya za ne kuɗi ya haukace? Ya zama mutum ne sai ya tara biliyan 2, biliyan 3, biliyan 4. To ka sai ne. Iya tsiye ka dai a duniya ka fi ƙarfin gida, mota, sutura, mata, abinci su uku na kashewa, daga nan kuma sai ne. Naira miliyan 1000 shine biliyan 1. Da za ka ɗauko biliyan 1 ka tasa ta a gaba ka daina sana'a. A biliyan 1 kullum ka kashe 33,000. To in ka buga kuɗin a kwakwaleta, za ka ga a shekara muna da sanadu kwana 354 shine shekara. To ka ga naira biliyan 1 kullum ka kashe 33,000 a biliyan. Sai ka shekara 180 kuɗin zai ƙare da ragowar naira 60 da naira 3 da sile 5. Na rantse da girman Alƙur'ani ido 60. Ai sun haukace ne, shi yasa yan haukan ya motsa. Sai mutum ya tura Ingila a siyo mai kare na miliyan 2. Da Allah mutumin da ya tura a siyo mai karen miliyan 2, sai aka siyo karen aka ɗoro karen zumu a jirgi za a kawo wa mahaukaci kare ya siyo kare. Ko mutum ya shuka fulawa ya ce ita ba ta ruwa, ai kaga kawai baya duka ne. Ai ta ba fulawa ruwa, ita ba rama ba, ita kuma duniya abin da yasa aka ce aikin banza ce. Yakin mutuwa ya ci sarki, yakin mutuwa ya ci tsoho, yakin mutuwa ya ci mutumin kirki, ya ci ɗan iska, ya ci tsinanne.
Duk yanzu haka ana can ana haƙa kabarin wani. Yanda muka yi ido huɗu da wani anan Alaji, wani ba za mu ƙara haɗuwa da shi ba sai lahira. Duniyar banza, duniyar mai ina ɗazu, ina jiya, ina shekaran jiya, ina ba azumin da muka yanzu yana ina wani yanzu azumi bai fi wata 7 da wani abu ba. Kware duk wannan buga bugar da muke maulidi muka sa gaba, da an ci maulidi ba abin da za a yi hidima sai hidimar sallah. Ita dama duniya duk mai gudun wahala kar ka zo. In kana gudun wahala kar ka zo duniya. Ce ce ne Ah, to ai in dai zaka faɗo an gabo da kuka zaka zo ma saboda ka faɗo cikin hau. In ya tun nan da kuka muka zo. Farkon masifar da zaka fara gani da ka faɗo da kuka sai a samu reza a yanke ma cibiya, masifa biyu. Daga nan tsidim sai ka je ka a ruwan zafin wanka, masifa uku. Daga nan ka ji an ce cikin ya kumbura, kashin haƙori kyanda a kamo shi a mai kaciya. Da ka zama ɗan kwage kamar wannan sai ka zama baka ji kuma ka shaka dangaro kamun gafiya dokin kara gara taya ka dawo. Yanzu wannan ya fata sai ya nemo shi. Da ka zama saurayi kuma sai a firgita, ka ci mai gata ka ci babura ka ci gudun kai ta garauniya a rana. Daga nan sai a yi ma aure. Yakwa sai kai wata 9 kana bin kasuwanni, iya ɗinkin sallah yara da taushe sai ya cinye kuɗin, sai ka ƙara firgita dama a hauka zo. Duk mai gudun wahala kar ya zo duniya. Ita kwa duniya abin da isa aka ce aikin banza ce, da Allah mala da kuɗi da sarauta zai hana a mutu, ina ɗan kabo. Duk gidan ɗan kabo ba inda ba na shiga, har falon hali. Shine hakimin Kabo, Jarman Kano, Sardaunan Kaburu, Galadiman Fancan, Cib Aji na Agu. Da ɗan kabo ya mutu, duk masu kuɗin ƙasar nan ba wanda bai zo jana'izar ɗan kabo ba. Su Ɗangwata, su Garba Idi, su Aminu Dogo, su Gali na Abba, su Ibrahim Lata, su Ta'amba, su Bello Mai Tama, Kwankwasa, Ganduje, su Dalhatu, su Fafarawa, a Hamma Ma'aza Malaka Sallah Bukar Abba, su Hamma Garba, su Rima, su Ɗan Hassan, su Ɗan Lasan, su Bala Kosawa, su Alabakar Makoda, su Ɗan Zago, su Bako Sarai, Mangal Shaka Babu, Baban Gida Buhari, Kawu Sumaila, Badar Babu, Rama Sari, Bukar Abba, Cimaroki Inna Mani, Farfesa Jere Gana, Malam Magaji Ɗan Batawa Makwara Hamaniya Sokoto, Sanata Bello Hayatu Gwanda, Samun Tadaki, Sanin Lami da Hafizu Rinja. Manya-manyan mutane, amma da ke duniya yar akuya ce, kaga yadda aka yi wa ɗan gaban. To kana ina Alhaji Zubairu Bello, tsakanin Kano da Abuja gida 3,000 ibari, da ke duniya yar akuya ce, ko kusa bai ɗauka ba haka ita ba lahira. Ko kurma aka ce ɗan kabo zai ci jirgi, abin da imata ibari jirgin sama 35, 35. Ka san ku da awakin da aka kawo kasuwan nan, tattasai, tumata, a tarihu, rake, kabewa. Kai a duba 'yan busasu ma na kasuwar majalisar busasu na garki, in an biya jirgi ala zina. Amma da ke duniya ba ta da mutunci, haka aka cicciɓo ɗan kabo, ba continuous discussion, ba final discussion, ba femaje, ba rafo, ba maradu, ba jirgin sama, ba AC, ba katarkabuta, ba ruwan ju, ba shafarma shafarma, ba kokona, ba lakasira. Ehe, dama a duniya aka samu. Yau in kai makaɗi ne, ina Shata, ina ɗan ƙwairo, ina sanan ɗan ƙwairo, Mamman Duka, Mamman Lalla, Sa'adu Bori, Haruna Uji, Alama Kaho, Hassan Maya, Auda na Gwagwa, ɗan tsohon mai garaya, Shago, ɗan Alaci, Sule Gurgu, duk sun tafi lafiya. Yau in kai ɗan wasan Hausa ne, ina da Mamasau, Malam Mamma, Alhaji Loko, Doron Maje, Karo da Goma, Tambaya ɗan Kurma, Barmo, Katako da Ahmed Yasa na Hutsi Garu, Balaraba ta Kaduna, Kabuwaya, Alaba Ladiba, Furo Balan Zalki Bala Muhammad, yau ta Kulu Kaura na Ibro, duk sun tafi lahira. Iya mai ƙauna Annabi Muhammadu, wanda ya san yana da buƙata a gun Allah, ku yi haka da hannunku, akan hanya nake. Aje ka. Kai ka iya tafiya, iya masu ƙauna Annabi aka ce buɗe hannu. Dole a mutu a masifa mala. Kaga uban tiyobo ne a jikinsa, duk ya ɗage ba guga. Wai kuma ana buɗe hannu ya ja uban tiyobo je ka. Wannan ran da ka sai shadda ba a san iskancin da za ka yi ba. Ka san wani mugun ɗan iska ne, talauci ne yake rage ba da kyau. Dole a gamu da hau. Ai ko taron sallah bai kai taron wa'azi ba. A ce ka buɗe hannu kuma to gida me za ka je ka yi wani? Ko taron sallah bai kai taron wa'azi ba. A nan akwai mala'iku na kusa da Allah. Duk abin da muka faɗa suna amin, amin. Idan amin ɗin mu ta zo daidai da ta mala'iku, duk an gafarta mana, an karɓi ayyukanmu. Wanda ya san yana da buƙata a wajen Allah, ku buɗe hannu za mu gaya wa Allah kukanmu. Duk abin da ke zafi, maganinsa addu'a. Idan liman ya ce wala dalu, me ake faɗa? To kowa sai ya sa bukatarsa.
Addu'a ta farko za mu shafa. Allah duk mutumin da ya buɗe hannunsa, haɗarin mota, haɗarin keke, haɗarin babur, haɗarin jirgin sama, Allah ya kare musulmi. Ba ku ce komai ba. Addu'a ta biyu za mu shafa. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka, nasara, ci gaba, dan albarka Annabi Muhammadu. Allah ya kawo da fitina da masu kuɗin garin, sarakuna, talakawa, duk wanda yake wani harkoki bai ganin buɗe, Allah ka buɗa masa dan darajar sayyidina Rasulullah. Sannan addu'a ta ƙarshe za mu karanta addu'a mu shafa, amma kada kowa ya sa rai. Ni ma ba zan sa buƙata ta a cikin addu'a ba, mun sadauka wa iyaye. Ko mu rabu da su. To ku yi haka, ba kuma Qur'ani zan buɗe a ga haske ba. In ka ji mai wa'azi yana zan buɗe Qur'ani a ga haske, maza ka bagun dan nan fara ne. Hasken uwa ka zo ganin haske ya karɓa 100 wada kai duhu ka gani. Shi ya ga hasken, ku yi haka da hannunku. Duk abin da aka faɗa ku ce amma iya yaro ya tsuguna saboda annaba kai joda namne namne joko an ga lahu sai dan ejile beto kai na masai kilkila kya aske sai mu yaro Allah sarki ayya zauna saboda Annabi Muhammad. Inna lillahi. To ku yi haka da hannunku. Allah duk mutumin da muka shafa addu'ar nan guda uku da shi, Allah ka shafe min zanafansa da na iyayensa, ba ku ce komai ba. Kowa fa isa bukatarsa. Duk yaro ya tsuguna saboda Annabi Muhammadu. Abin da yasa malamai suka ce mai addu'a guda uku, idan kai addu'a ta farko ka shafa, wani hannu ne wannan? Shedan ya riƙe ta a hannun hagu. In kai addu'a ta biyu ka shafa, shedan ya riƙe ta a hannun dama. Da za ka fidda kiwa kai addu'a ta uku, saboda haske da walƙiya, in ko sama shedan zai sake dai ya tafi kamo ɗaya. Yana gudu tana gudu, kafin ya kamo addu'a ta tafi ga zatin Allah, kai idawo bi ma duk sun tafi. To ko a nesa kake ku buɗe hannun ku sa bukatun. Allahumma Allahumma Allah. Ba ku ce komai ba. Allahumma labbaika Allah, wa ashararta azimu Allah, wa yasrinaka Allah, wa jabadunaka Allah, wa quwwatika Allah, innama amruhu idza arada shay'an an yakuna kun fayakuna. Al-Fatiha. Allahumma rabbana. Ba ku ce komai ba. Anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuna lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna ya Allah, warzuqna ya Allah, wa anta khairar raziqina. Al-Fatiha. To musulmi duk mai tausan uwa da uba wanda ya ji daɗin zama da iyayensa, ku buɗe hannu za mu tana iyaye ko mu rabu da su. Duk duniya ba kamar uwarka da ubanka. Ni fa ban iya tafiya ba sai da uwata ta koya min. Zama ma ban iya ba, tsohuwata ita ce ta koya min. Kuma haka jama'a, ni fa har rawa take min, cika masakinka dan bala, cika masakinka. Yanzu na fa ƙarfin masakin har wa'azi nake. Allah sarki gyatuma. Kana tsakiyar tsotsan nono, za ka garda mata cizo a nono. In ta tunkule hannu za ta dake ka, da ka yi dariya, wai dariya ka sai ta bata dariya, ita ma ta yi dariya saboda tsabar ƙauna. Ka girma ka shawo giya ta ce san ma aka yi ma. Ka zama ɓarawo ta ce san ma aka yi ma. Duk tsufanka da za ka je ka gaida uwarka mahaifiya, sai ka ga tana motsa fara za ta baka, wai ka ɗan kurɓa ta ji daɗi. Ko ɗiban yaɗiya baba ka take tafi Maryam Abacha, ko ya san masai ubanka yake ya fi gwamna. Guntun gatarinka. Ku yi haka da hannunku, aje ka, dai na riƙe je ka na ganka, ta jikin maina ka buge ka a hankali. Wallahi ha haka yake wai zai gudu, to je ka. Ko mu ma mu watse jama'a, to kai je ka mu za mu tana tsohuwa. Duk abin da kai ubanka wallahi tallahi sai ɗanka ya ma. Ko a ƙauye babanka ya ce sabo a yau awaki ciyawa, sai kai haka. Rai yayi ne, to ku zura masa wannan. Sai ka ya faɗa ka ce a tafi gona gabar ya tafi ta arewa, ta fi kusa da gari. Ko ya sha wiwi ya ce baba ya ba wani shege. Da Allah ku biyu, ku biyu mutum ya ce ba wani shege, ina shege? Duk abin da kai ubanka wallahi tallahi sai ɗanka ya ma. Wani mutum ya zo gun Annabi Muhammadu ya ce ya Annabi, gyata mata ta tsufa, saboda bala'in tsufa a kwance take ba haya. In wanke mata, in sa mata sutura, in fesa mata turare ta dinga ƙanshi lokacin aikin haji, in saba ta a kafaɗa, in je in yi ɗawafi in dawo da ita. Sai da na shekara 10 ina mata haka. Da tsufan ya kai tsufa ba za ta iya tauna ba, hanta zan siyo in tattauna in ba ta tamamuli, in goga mata goro.
Ina tsugunna a gefenta sai ta yi bacci in je in kwanta. Shekara 10 ina mata haka, amma ta rasu. Na biya ta haƙƙin haihuwa, annabi ya ce ta yi gaban waje. Ta yi gaban waje. A shekara 10 baka biya uwarka nishin naƙuda ɗaya ba. Da Allah da na ce ku buɗe hannu mutum na gyata ma na kyauta. Ashe kuna ganin fari na. Na kai yadi ɗan China? Ban kai ba. To dan ubanka na fa ɗan Madina ma, uban rahin mutunci wai ban kai ba. Jama'a kuna ganin kima iyayen? To ku yi haka da hannunku. Allah ya saka wa iyayenmu da alheri. Hidimar da iyayenmu suka yi mana Allah ya saka masa da alheri. Kuma da Allah duk musulman da ya tsaya a gwannan kafin mu shafa wa iyaye addu'a. Duk musulman da ya tsaya a gwannan iya magidantan da suke wannan gu. Da Allah a je a samu zuma da lemon tsami na ba ku dan annabi.
Mai gida.
Ba ku ce Allah saka ba.
Allah saka mu.
Duk mutumin da yake mu'amala da iyalinsa ya tabbatar da sunnan annabi Muhammadu. Kamar yadda annabi ya ce a kula da ido, a kula da ciki, a kula da gaba saboda sunnan manzon Allah. Akwai mutumin da yake mu'amala da bega, tiyagara, man fawa, rocket wajen ƙarfin maza. Duk wanda yake amfani da bega, tiyagara, rocket wajen ƙarfin maza, wallahi tallahi ya kusan rasa gabansa ma gaba ɗaya. Iya zuma da leman tsami zan warware muku a bisa ka'idar sunnan annabi. Ba ku ce Allah saka ba. Amma duk wanda yake da iyali yana buƙatar ya biya masa buƙata wajen ɓangaren sunnan annabi Muhammadu. Iya zuma da leman tsami ku je ku nema na ba ku sadaka ga yanda za a yi musu. Ba ku ce Allah karɓa ba. Amma wallahi tallahi duk wanda ya haɗa wannan yayi na annabi Muhammadu to kar ya kuma neman maganin maza sai an shekara 10. Amma bega, tiyagara, man fawa, rocket idan ya kai maganin annabi Muhammadu ƙarfi wajen ɓangaren iyali Allah ya tsinan kuma iya kuna nan kuna ba. Ba ku ce Allah saka ba. Tsakanin ciyamomi, 'yan majalisu, sanatoci a Abuja in na san iya wanda na ba Allah tsinan ko ku duk ku riƙe a banza.
Abu a banza ba ne, abin da kai za ba saboda annabi.
To ai ba ku san wani abu ba. Baba da tijo, tsakuwar da kuke ci a fura da wadda kuke ci a shinkafa, ka san inda take zuwa ta taru?
Sai ka faɗa.
Ba ku sani ba ko? To nan take zuwa ta taru. In ta yawa ita ake kira appendix, sai an wa mutum operation. Duk wanda aka yi wa operation aka cire masa tsakuwa ko bai mutu ba ya mutu. Dan ba zai iya wata ma'amala irin ta da ba. Yanzu jama'a da Allah ba azumi muka gama na Ramadana ba. To ka san duk talaucin mutum yakan iya samun canjin abinci da azumi ko? Duk talaucin mutum. To wani har wani azumin ido ba zai sha kanwa da niyyar wankin ciki ba. Malam in ba dan darajar tusa ba wani bindiga zai. Wallahi tallahi ba dan darajar tusa ba wani ina zaune zaka ji daram yayi bindiga. A yanzu wani sai ya ci awara ta naira 80, ya ci muruci, ya sha kunu, ya ci kifin naira 60, kuma ya ɗora ruwa, kaga ya zama ɗan bam kenan. Ba dan darajar tusa ba wallahi wani bindiga zai. To abin da zan ba ku sadaka, wallahi tallahi billahi allazi annabi ya sha, annabi ya ce a sha, wallahi tallahi duk wanda yi wa annabi ƙarya wallahi tallahi kafiri ne. In ko baka san abin da zan ba ku ba, ita ce hijratus sana, kuma tun Najeriya ba za ka same ta ba sai ka je Maka. Kuma ko mai magani mai talla a baki ko mai yawo da mota dan ubansa ba shi da ita. Ka san dalili? Tun Najeriya gun mutum da ya ce za ka same ta, wani balarabe ne a kyan yake kawo ta daga Saudiya. In ka je akwai habbata sauda, ma'ul kal, man tafannuwa, Islamic chemist. Ita ko wannan ciyawa hijratus sana duk sahabban annabi Muhammadu da annabi Muhammadu ba wanda bai shata ba. Zan taimaka muku saboda sayyidul wara. Wanda ya ce Allah saka shi na ba. Amma duk wanda Allah ya sa yake da iyali, jama'a da Allah ni ƙarami ne ko babba?
Babba ne kai.
Ni ƙarami ne ko babba jama'a?
Babba ne kai.
A ku faɗi gaskiya.
A gaskiya mutumin da ya san Qur'ani shi ne babba.
Wallahi Alhaji mata na uku da salula ɗaya.
Mutumin da Allah ya hore Qur'ani shi ne babba.
Salamu alaikum. Da Allah a iya matasan da suke wannan wajen, matasan nan na tsaye, da Allah zan samu matashi guda ɗaya tak wanda yake da aure.
Nuna ka.
Mutum ɗaya tak saurayi wanda yake da aure, da Allah zan samu.
Eh? To in baka san yadda za a yi ba, da Allah Alhaji bismillah. Salamu alaikum. Duk yaro ya tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A Allah gafata malam, ya gida? Ya aika? Ya iyali? Don Allah malam, ko an taba gani na? Alhamdulillah. To da Allah duk musulman da ya tsaya a nan, nan ina ne musulmi?
Ciki ne.
Ya? Wanda yake da ƙaban ciki, ko tsutsa ciki, ko macijin ciki, ko magwas, irin gyatsan nan mai wari, ko mutum zai ci abinci ya ƙoshi ya je ba haya idan ya yi da ƙyar. Ko